من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة؟ لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله، بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratun Namli, za mu tashi aya ta 45. Na'am. Ta 9. Eh, inda mai tattala 43 ku wasaddahum. Na'am, faɗi magana. Inna sarahum mumarradun ko? Ina ga ta tsallaka. A sharhin ne ko kuwa aya? Udkhulis sarha. To, innahu sarhun mumarradun.
To mene kake nema a ciki? Mumarradu ma'ana gida ne, majalisa ce. Mana wannan sarhun mumarradun, wato wani gida ne ko wani ofis ne da ake zama na majalisa. Shine ce mumarradun din ai majalisun. Majalisa ce inda ake zama, ba ruwa ba ne ba. Shikenan. To, eh. Eh? Na kai ce kaɗan daga murya. To mumallasun na gagu mumajlisun. Mumallasun na ga zai zama kofi haka, amma da yawanci majalisun ne. Na'am. To, na yau dai jiya an kulle na jiya. Walaqad arsalna ila samuda akhahum salihan. Allah ta'ala ya ce tabbas mun aiko Salihu alaihi salatu wassalam zuwa ga Samudawa. Wato shi Salihun wani ɗan uwansu ne. Da aka aiko shi kuma ga irin maganganun da ya yi, irin maganganun sauran manzanni. Ani ibudullaha, ku bautatawa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da komai. Fa idza hum fariqani. Tunda wancan magana ibudullaha shine illallahu, akwai la ilaha a ciki. La ilaha illallah. Ku bautatawa Allah shi kaɗai, kada ku bautatawa duk wani wanda ba Allah ba. Shi kenan magana ta yi ɗaci, ta yi zafi. Su wa'innan mutane da suka gabata ko sun yi haɗaka ne wajen ƙwaƙwalwa, ko kuma talhisin abin ne aka yi, ko kuma rashin ganewa na ne, duk a haɗa. In kana zaune da mutane, kana so ku ɓata, ka ce ku yi aikin Allah. Daga inda mutane suka gano lalle duk abin da za ku yi aikin Allah za ku yi, to yanzu nan za ka samu makiya. Kuma ko a gidanku in ka tashi ka ce za a yi aikin Allah, ba ma kai za ka yi aikin, ba ma su za su yi ba. Ballantana ka ce ku taya ni zan yi kaza a gidan nan. In kai sa a ce je ka yi, je ka yi, je ka yi. A zauna nan a ce ma ga yadda za a yi. Gini banza ne, ma ga yadda za a yi. Gini banza ne. Idan ka yin kuma daga nan sai ‘yan hasada su taso. To amma wa'annan na gaba ne, tunda mutum ya taso ne cikin jama'an da suke kafiri. Ku zo mu bautata wa Allah shi kaɗai. To ka san a garin ku ana bautan wanda ba Allah ba. ‘Yan shirka mutanawwi'a. Wannan maganan da Annabi Salihu yi shi kenan sai ta zama alaƙaƙai, kamar yadda annabi ce ku zo la ilaha illallah. Ka kalli mitin ɗin da aka yi na ƙarshe. Annabi ya zo a haɗa kai, duk abin da yake nema za a yi masa. Yace ni abu ɗaya nake nema, kalma ɗaya nake nema a gare ku. Suka ce kana da kalma dubu, kalma ɗaya, me kalma ɗaya? Za mu baka kalma dubu. Sai ce to ku yadda ba abun bautan gaske sai Allah. Shikenan kawai wannan ta haɗa kanmu. Ai fashewa aka yi, suka ce baka shirya ba, ba kayan niyya haɗa kai ne ba. Ka rasa wai menene mutane alaƙansu da Allah, ba sa son Allah. Baka jarraba ne ba. Allah ya buɗa ma ka samu wasu ‘yan ƙwandalolinka. Ko Allah ya baka wani ɗan kaso na ilimi, ɗan kaɗan, Ka je ka zauna ka ce za ka dinga buncina wa mutane, ba ruwan ka fa da mutanen anguwa. A'a, naka naka wanda ya kallo ka ne kawai kake so ku zo ku zauna ku yi. Malam, sai ka ga adawa daban-daban mutanawwi'a. To su dai ba sa son a ce Allah. Shikenan Annabi Salihu ya ce ana ibudullah fa idza hum fariqan yaktasimu. Lokaci guda sai gagari ya rabu biyu. Ana faɗa da juna. Kowanne na neman ganin ƙarshen kowanne. Nan fariƙun sun yi imani, fariƙun kafaru, kamar yadda za a gani. Wannan suka ce gaskiya ne, Allah nan shi ke mana komai, shi ke da kowa, dole ne mu bautata masa. Wannan suka ce a tafau, ba mu saba ba, ba haka ake a gari ba. Qala ya qaumi. Annabi Salihu ya juyo bayan wannan abun da ya gudana. Yace jama'a, ya jama'a, lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al-hasana? Don me kuke rige-rigen sharri kuna jinkirtar da abin da ke na alheri? Ko fulotoci aka raba, sai kaga an fara gina gidaje kafin a yi masallaci. Gidaje kuwa ai muktalatai ne, akwai sharri ciki, akwai alheri a ciki. Idan aka yanka sabon gari, kafin masallacin garin ya rayu, an fara raya kasuwar garin. Duk an tafi da nisa, inda za a yanka wuri, fulotin filin da aka ware na wasa sai an fi ba da mai kyau, an fi lura da shi a irin filin da ake ba abota wa Allah. Amma an bayar masu imanin ne. Kasuwa takan fi masallaci cika. Da ma ana zuwa masallaci za a ce ai wannan misali ma bai misaltuwa. Kasuwa ba masaka tsinke. Masallaci ko har da wurin zama. Bai cika ba.
Ba ma tunanin masallaci ma a cikin kasuwa.
Ba ma to na kasuwa ma ba a ma tunanin ina to yanzu inda kamar misalin an zance za a yanka wuri, sai a farko abu da za a fara magana. Gashi mu gida za mu yi, gashi kasuwa za mu yi, gashi menene za mu yi, amma masu zane gaba ɗaya abin da za su fara tunani ina wurin kashi. Ba a taɓa wuri babu wurin kashi ba. Ko an yi an gama ba yadda za a yi, duk inda ka kai da masifan son floating ka za su ce an ware wurin kashi, in babu wurin kashi ai wurin ba zai yiwu ba. Ba ma za a ba da approval duk zanen da aka yi ba, in dai babu wurin kashi ba za a ba da ba. Amma za a iya ba da approval ba masallaci. Shi ai ba addini, idan kana so ka yi addini ganin dama ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Su kuma ba addini baya gaban su gaba ɗaya. To haka nan dai inda za ka zauna ka ɗauki abubuwa a gabanka na rayuwarka ba wa'incan ba. Duk inda aka ce wannan aikin tsiya ne, abun tsiya ne, wannan aikin alheri ne, sai an riga na abun tsiyar kafin alheri. To yanzu baka gani ba, idan aka ce yanzu ana neman taimako za a yi masallaci na ƙasa, a'a waɗannan suna neman taimako za su ɗora ɗan uwansu shugaban ƙasa, wanne za a fi ba da sadaka? Eh? Shi za a fi ba sadaka. An yi gangamin neman taimakon masallaci na ƙasa, an yi gangamin taimako, hatta akwai mai tuyan ƙosai mata ba da miliyan 1 ku. Tastajiluna bisayyi'a qabala alhasana. Amma hasana kila ko ƙauyensu akwai inda ya kamata ta zuba wannan kuɗin. A nan ma babban garin suke akwai inda za a sa miliyan 100 ta ga a'a ga ɗanta. Tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana. Laula tastaghfiruna Allah.
Abubuwan nan da kuke gani a hannun Allah suke. Talauci da arziki na hannun Allah. Wanda suka wadata shi ya wadata su. Wanda suka shiga talauci shi ya jefa su a talauci. Wanda suke cikin nutsuwa shi ya sa su a cikin nutsuwa. Wanda suka shiga tashin tashina shi ya wurga su. Saboda sun saba masa. Saboda haka nan, don me ba ku neman Allah gafara? Abubuwa sun jagwalgwale, ku koma ga Allah, ku nemi Allah gafara. Amma ba da baki ba. Ku tuba tuku. Ku tsinci manya-manyan muyagun ayyuka da kuke aikatawa wanda kuma da kanku kun san muyaga ne wayannan ayyukan, ku tuba daga gare su. Sannan ku nemi Allah gafara lokaci da kuka ɗauka ba ku tuban ba. Abubuwan da suka gabata ku koma ga Allah ku gani. La'allakum turhamuna. In kun yi haka tabbas Allah zai jin ƙayanku, jin ƙai na duniya da na lahira. Ai yayi magana, ai yayi magana, ya kawo mafita, sai dai kamar yanzu ana kallon wannan kamar ba mafita ce ba. To ai ga ana musifa a nan wuri kaza, kai kana magana a koma ga Allah. To ai shi ya kwanto ta wacce din. Shi in ya toshe ta kafin nan da sai kaga Allah ya kawo dalilin da wani ma zai iya tasowa cikin bayinsa, wani zai rusa wani, wani kawar da wani, ko haka kawai wayar musu da kai. Magana suka ga babu abun suka a ciki, don dai cikin nan duka babu mugun magana. Kalu tayyarna bika wa biman ma'aka. Aka sharrin mutane suke. To ai mu muna ma camfinka, wa'azinka da masu ibada irin taka, sallolin nan da kuke a masallaci da taruwa da kuke kuna koyar da halal da haram, su ne dalilin wa'annan masifu. Ba ganin an tashi neman mai laifi sai a yi masallaci. Gafan masu laifin can a anguwa da mutum zai rasa zakaransa, don ya tashi ce bari in je masallaci ko Allah ya sa an ga wanda ya ɗauka. Assalamu alaikum, na duba zakara na ban gan shi ba, shine na zo in tambaya. An ce maka nan muna sai da zakaru ne ko ana sai da zakara nan? Masallaci yayi. Duk wata masifa ta duniya sai a turo ta wurin addini. Ga inda ake rikice, ga inda bala'o'i suke, ga inda aka haɗa abin da aka haɗa, a'a sai a taso suwa suke bautan Allah, to su ne. Kai na jin wani isharatu kwana biyun nan wannan ji wani ban san ƙarfin maganan ba. Kullum fa aikinsa da safe ya ɗauko littattafai ya zo masallaci ya sallah, da rana ya koma gida ya je ya buɗe shagonsa. Shikenan maƙocinsa sai tafi yana cewa ba a san sana'arsa ba, kullum da safe fita yake. Da ya ji haka sai riga shi, shi ma zai kai shi ƙara. Sai ga wani na ya min sharri, ga sana'ata, ga makarantar da nake zuwa, amma na ji yana bazawa ya gaya wa ne, ya gaya wa ne, ya gaya wa ne, kullum ni kullum ba san inda nake zuwa. Ya biyo ni ga inda nake zuwa da safe. Zai zo kila za a zo wani lokaci karatun nan da za a kila ƙare da koke-koke. A tafi gida yana tunanin ina daidai gwargwado, alkamalu lillahi. Ina tunanin me halal a sana'arsa, me haram, me kaza ɗinsa, amma maƙocinsa da ya tashi sai ce bai san sana'an shi ba, kullum da safe fita yake ba zai dawo ba kuma sai da rana zai buɗe shago, shi ba sai inda ke zuwa. To yanzu wannan inda za a neme shi shawara, to me kake gani, me yake yi, ai sai ya kakaba masa. Allah ma ya san irin abin da ya yi lika masa. Maganan dai ta zo min a haka sama-sama, kuma ban je na tambaya ba.
Saboda zuwa makaranta kawai da sassafe da asusubahi za ka tashi ka je makaranta, ka dawo gida, zai ce ba ka san inda ake zuwa ba, ba a san inda kake zuwa ba, wani wuri can kake zuwa ka je ka zauna. To kai me yasa ba ka zuwa wurin ka zo ka zauna? To saboda haka nan suka ce tariyar na bika, mun camfe ka, ma'ana masifan da take fa zafin ranan nan da ake kai ne dalili. Wa biman ma'aka, da na tare da kai. Qala ta'irukum inda Allah. Musibun da suke samun ku daga Allah ne. Kun saba wa Allah ne, Allah ya kangarar da yayanku, ya kangarar da matasanku, ya kangarar da ‘yan uwanku, kuke kashe junanku. Kun ba Allah ne. Amma ni hasali ma ni ke janyo hankalin ‘ya'yan nan su yi ɗa'a ga Allah, su bi, su nemi halal, su nemi haram, su bar haram. Wurin Annabi Salihu ana koyar da rashin ɗaukan tsintuwa. To ina nan za a samu ɓarawo? Abadan. In ka ga ɓarawo a wurin, shiga cikinsu yake. Ya shiga ne don ya yi ta'asa ya shigo ciki, amma asalan ba su ne ba. Bal antum qaumun tuftanuna, ku dai mutane ne ana jarabta ku, kun samu matsala, kun bar Allah, Allah ke azabtar da ku. Ba su bashi ba. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin. Cikin garin, babban garin, akwai wasu ƙungiyoyi tara, ko akwai wasu mutane tara masharanta. Yufsiduna fil ardi, suna kulle-kullen sharri a ƙasa, mamugunta ne. Wala yuslihuna, ba su tunanin kawo gyara. Haka nan za ka gani Allah ya jarabci anguwa, akwai wani masharranci, shi a duniyar addini ne baya so. Lokacin da muka dawo nan, akwai wanda suka dinga sayar da fulototinsu, wani ma gidansa ya sayar ya bar garin, wai za a yi masallaci. A lokacin da ana rige-rige, wani daga hanya in ya biyo ya yi sallah, an ce akwai masallaci nan, in yi sallar juma'a daga nan ibada ce, to kai, ina da mata biyu a Abuja, abin da za a yi barin dawo da ɗaya nan. Kaga in na yi kwana 5 a can, sai in zo nan kwana 2. ‘Ya'yana na yi kaza, kuma alhali da asalin ‘yan anguwa wanda suka dinga sai da gidajensu suna tsallakewa, musifa ta sauka anguwa. Da wanda suka zauna suka yi shiru, su kuma a kullum kwanan duniya suna jiran wata masifa ta auku. Allah kuma ya tsare. Suna ne ba a kira. Suna ne ba a kira. Amma wa'anda suke neman sharri za ka ga nunkin ba nunkin masu neman alkhairi. Wani ya kunno kai ya zo yana neman gurbin da zai zauna, wani kuma yana nan yana baƙin ciki. To a kowace jama'a, a kowane al'umma akwai irin waɗannan masharanta. Dole ne matasa ba nasara za ka dinga kallo ba, ka dinga kallon waɗannan masharrantan suna shirye da su haɗa su narkar da abin gaba ɗaya. Illa wa yau bai iya fidda mutum, a koma ga Allah a yi gaskiya. Ihfazillah yahfazka. Amma masu neman ka da sharri, kada kai zato nesa da kai suke, suna dab da kai. Kuma tafiya kuke tafiya dab da dab, motsi kuke yi dab da dab. Maganin wa'annan bin Allah, ka yi gaskiya, ka kama Allah. Shi kenan sai maka maganin wannan. Ihfazillah yahfazka, duk abun da aka haɗa za a iya haɗo ma mugunta, Allah ya rusa muguntan, kai baka san ma an rusa ba. Baka san an rusa ba. Wani abun ayi hatsarori da sauransu, wani ya tsaya ya kare ka ya rusa abun, ya zo ya zauna ko gaya maka bai yi. Allah ya turo shi ya yi aiki, kuma Allah zai biya shi aikinsa.
To a gari a wancan ma Annabi Salihu ya samu jarrabawa, akwai tis'atu rahat. So aikin su barna. Dan haka ba za su so a gyara ba. Yanzu a iya samu a ce baka ga makarantar Islamiyya ana koyar da addini, ana koyar da kaza, an ɗauko malamai an zuba, ga 'yar wasan kwaikwayo a anguwa, ita ma tana tara samari da 'yan mata. Kalu taqasamu billah. Su wa'annan mutane tara suka taru, sashen su yake faɗa wa sashi, suka rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu. Za mu yi masa kwanton dare, ma'ana za mu yi asubanci kansa da iyalansa gaba ɗaya. Za mu je mu same su har gida, aka yi mitin, aka yi mitin, a zo a kashe Annabi Salihu da iyalansa. Wannan an ce a haɗa da ɗalibansa ma waɗanda suka yi imani da shi duka a musu kwantan dare gaba ɗaya, dare ɗaya a tada su. Sai isa wa'ancan tis'atu rahatin ɗin nan malam ba fa ƙananan masharanta ne ba, a'a, abun da gaske ne, ba labari ba ɗan labari ne ba. Kawai abun da za a yi duk a ƙyale mu za mu yi ajalinsa. Za a hutar da mutane daga gare shi, mutum nawa muka ɓatar kuma ya ɓata, shi ma za mu ɓad da shi. Thumma lanaqulanna liwalihi, a ƙarshe sai mu ce wa mutanensa, masoyansa, sai a ce wa ɗaliban nasa, za mu ce ɗalibansa, ma shahidina mahalika ahlihi, ai mu ba mu san halakar iyalansa ba, wa inna lasadiquna, gaskiya muke. Ai kaga idan ka tashi daga sunkuya wadda ka sunkuya, ka daga sai ka ce Allah ya ji kan jawo. Kan ka daɗa. Sai ka ce Allah ya ji kan Albani. Shi ma kanka daɗa. Allah ka sa makomansu aljanna. Me suka yi wa mutane? Rahatu dai kawai. Sai dai muna mu ba mu san tis'a ne kam adaduhum, tarihi bai ba mu su ba. Dan laluki ina zaman shi ina cikin sallah ya yi sujada. Kawai aka dinga jera masa alfashi. Daga ba aka ce ba san yadda aka yi ba, wallahi ba san yadda aka ba, yaya aka yi, yaya aka yi, a'a ga guguwa can a kamo, a'a ga wa'ancan sun taɓa zagin sa, su ma a nemo su, a'a ga wa'ancan da suka ce kaza, a'a ga wa'ancan su suka yi alƙawarin kaza, kai wani ma ya fito ce ni ne ma na aikata kaza, sa ne aka yi, wannan ya fito ce duk ku kare. Tis'atu rahat. Shi ma wannan ɗan taluki me yi musu kawai bawan Allah na zaune ka zo da kai da shi da iyalai ya zo ya zauna ya yi musu karatun da ke musu, ya kama hanya da ƴan motarsa ya yi gida, haka same shi a irin gargarin nan. Kuma dai sai dai mun haɗu a ciki. Wannan ba wai wani abu ne da za a ji tsoro ba, sunnatullahi ne. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Saboda haka nan dama ƙarshen alewa ƙasa. Amma sun gode wa Allah, sun ga abin da suka mutu a kansa. Sun gode wa Allah, irin mutuwarsu duk mumini ke fata. Su wayannan mutane haka suka koma, domin ba yau ne aka fara kulla masifa a kulla ta ta yawo, ta yawo, ta yawo. Sai dai a ji ɗan ɗimi-ɗiminta ta koma, a ji ɗan ɗimi-ɗiminta ta koma. In Allah ya kashe ta shi kenan, nan ko Allah in ya bari lokaci ya yi haka ya kaddara nan ne ajalin shi kenan kawai. Wa makaru, mutanen nan sun haɗa mugunta, makaran mugunta, wa makarna makara. Muka maida muka warware muguntansu, warware mugunta. Ba mu layin shi'uruna. Duk abin da suka je suka haɗa sai gani an yi Allah ya biya warware shi.
Bai karatu ko kuma Allah na magana da manzon Allah yana cewa fanzur ya Rasulullahi kaifa kana aqibatu makarihim, ya kaga aƙibar wannan mugunta tasu, sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Allah ce dammarnahum wa qaumahum ajma'in, halaka su muka yi da mabiyansu gaba ɗaya. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Fa tilka buyutuhum, ga ƙasashen su na ai kuna gani khawiya a rushe saboda wa bima zalamu, saboda ta dalilin wannan zalunci nasu. Inna fi dhalika la'aya, lalle cikin irin wannan hikaya, wannan kissa, akwai alama mai nuna ƙudurar Allah. Allah gaskiya ne, alƙiyama gaskiya ce, amma liqaumin ya'lamu. Wa anjayna alladhina amanu, nan muka tsirar da ma'abota imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance suna tsoron Allah, suna yin abin da Allah ya ce. Wa'annan su ne ayoyin ga bayanin yadda malam ya warware mana su. Aya ta 45 ɗin nan, yukhbiru ta'ala annahu arsala ila samudin alqabilati al-ma'rufa akahum fi nasabi salihan. Allah ta'ala na ba mu labari cewar shi dai ya turo, ainihin ya turo wa wannan kabila, ma'ana samudawa, kabila ce sananniya, wanda ya turo musu ɗan uwansu akahu fin nasabi mai suna Salih alaihi salam. Wa annahu ay Annabi Salihu amarahum an ya'budu Allah wahdahu, su bautatawa Allah shi kadai, kasu haɗa shi da kowa. La ilaha illallah. Wa yatrukul andada, su bar dukan gumaka, wal awthana, da abubuwan bautatawa nau'i ne. Shi kenan maganar da gaya musu, a koma a bi Allah, a koma a bautatawa Allah. Fa idza hum fariqan yaktasimani, sai ga su sun zai kashe biyu, wasu sun yi imani, wasu sun butulce. Minhumul mu'minu wa minhumul kafiru. Daga cikinsu akwai mai imani, akwai daga cikinsu wanda ya tawaye, yayi taurin kai. Amma masu taurin kan wahum mu'zamuhum, suna wanda suka fi yawa. Kullum in ka duba kangararru masu taurin kai su suka fi yawa. Aya ta 46, qala ya qaumi lima tasta'jiluna bil sayyi'ati qabla al hasana. Don me kuke gaggautar da rige-rigen zunubi, rige-rigen munanan ayyuka masu haifar da bala'i kafin kyakkyawa? Ai lima tubadiruna fi'la sayyi'ati, wai me yasa, me ya same ku kuke rigirigin aikata ayyukan sabo? Wata harisuna alaiha, kuna kwaɗayin saɓawa Allah. Yan sace-sace ne, zinace-zinace, saɓa alƙawali, cin amana, ƙarairayi, qabla fi'l sayyi'ati, kafin aikata ayyukan alkhairi. Sadar da zumunci, taimakon addinin Allah, juyo da hankalin al'umma zuwa ga mahaliccinsu. Wato mutum ba zai samu haka ba sai ran da ya samu jarrabawa. Jarraba za ka gano cewar eh lalle ba bai abin da ya kamata ba. Da ba mu sarƙa ‘ya'yanmu da Allah ba. Ba mu nuna wa ‘ya'yanmu su girmama Allah ba, su girmama manzon Allah ba, su girmama addinin musulunci ba. Ran da mutum ya samu ibtila'i, ya haifi ‘ya'ya, matarsa ta raba shi da ‘ya'yan. Ba za ka ji daɗi ba, da littafi a tsaya nan. Eh?
Karatun da 'yan jami'a ne ba 'yan firamare.
‘Ya'yan jami'a ne gaskiya dai. Amma kuma yan sakandare ku riƙe, zai muku amfani. Ba fa jami'a ta hakika yake nufi ba.
Ba wacce jami'a mai certificate ba. Wannan sai tsofaffi da suka samu jarrabawa. Ta inda za a waye gari kana da mata huɗu, kila ‘ya'ya goma goma, kowace mace ta kwashe ‘ya'yanta ta tara a ɗakinta, ta tura su su karɓo haƙƙinsu ne a hannunka, ka cuce su. Ita ma wancan ta tura nata ta zugo su su zo su karɓi haƙƙinsu. An yi kaza a wancan ɗakin, ba a yi kaza a nan ɗakin ba. Waccan ma ta ce ita ce bora. Sara bora, ka je ka nemi fasarar bora. Saboda haka nan su ma kaza, wancan ma ka tashi zero a tsakiya. Ce au au. To ya ko mutane za su yi, kowa ya fi yayan shi zai fara nuna masu kansa, bai nuna masu bin Allah. Riko fa aka baka. Wa'annan al'umman da ake da su dole a nuna musu su so Allah, su girmama Allah, su yi aiki saboda Allah, su fifita Allah akan komai, su fifita manzon Allah akan komai, su ɗaukaka addinin musulunci a rayuwar duniya su shine sama da dukkan komai. Abinda duk za a fara duba, a fara duba addini tukuna. A duba haƙƙin Allah, a duba haƙƙin manzon Allah, a duba haƙƙin addinin musulunci shine rakamul awwal qabla kulli shay. To don haka nan ka lura ai annabawa aikin su kenan. Mai ice kaga farkon zuwa abin da yake kawai aine ana ibudullah. Shi bai kaga shi bai ma ƙara wa ati'uni ba. Bai ma ƙara ba. Domin dole in zaka bi Allah dole ka bi annabi. Saboda haka nan lima tubadiruna fi'la sayyi'ati wa tahrisuna 'alaiha qabla fi'la hasanati allati biha tahsunu ahwalakum. Su alhasanatu, kyawawan ayyuka da su ne kawai rayuwarku za ta yi kyau. Idan ba ku da kyawawan ayyuka, rayuwarku ba za ta yi kyau ba. Wa tasluhu umurukum, da kyawawan ayyuka ne al'amuranku za su gyaru, addiniyya wa dunyawiyya. Umurukum addiniyya wa dunyawiyya, na duniya da na lahira, sai kun gyara ayyukanku, sai kun aikata ayyuka masu kyau. Kuna yin ayyukanku saboda Allah, kuma kuna yin su yadda annabi ya tsara maku. Wal halu annahu la mujiba lakum illa dhihaba li fi'li sayyi'ati. Ainihin wal halu, alhali gashi ku ana neman ku ga kyawawan ayyuka, annahu la mujiba lakum, ba abunda yake tursasa ku ila dhihabi li fi'li, ba ku da wani dalili afwan. Wal halu annahu gashi kuma la mujiba lakum, ba wani lalura, babu wani uzuri da ya wajabta muku ila dhihabi tafiya li fi'li sayyi'ati. Laula tastaghfiruna Allah. Dan me ba za ku taro ba a rayuwanku ku nemi Allah gafara? Bi an tatubu min shirkikum awwalan, ku tuba daga shirkokinku. Wayannan bokaye naku ku wargaza su, wannan gumaka a rusa su, wannan hawa a bi ta kanta, wannan shaiɗan ko da bai mutuwa a take shi, wannan rai al'amaratu bisu'i a bi ta kanta, a koma ga Allah. Wannan duniya a yi wance kale da ita. Bi an tatubu min shirkikum wa isyanikum wa tad'una an yaghfira lakum. Ku roƙi Allah ya gafarta muku sakaci da kuka yi na baya da kuma abubuwan da suka rage ba ku iya aikata su ba. La'allakum turhamun. In kun yi haka Allah sai ya jin ku, ya fitar da ku daga matsatsi da kuka shiga ciki. Fa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ai taimakon Allah kusa ike ga masu kyautatawa. Bayan Allah da suke kyautatawa, rahama Allah na kusa da su. Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi wa auni dinihi. Mutum ya taimaki bawa ma Allah ya taimake shi, me ya zatonka kuma wanda ya taimaki addinin Allah?
Don haka ana neman mafuta, abin da a zo a gyara halaye tukuna. Maganan gyara halaye, maganan yin gaskiya, maganan barin ƙarya, maganan. In an yi haka sai ka ga Allah in ya tashi rahamarsa zai kwararo mana da rahamarsa. Sai dai mu ji ta, ba za mu san ta ina ta bullo ba. Fa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Watta'ibu minadh dhunubi huwa minal muhsinina. Ai mai tuba daga zunubai yana daga cikin masu kyautatawa. Aya ta 47. Qalu li nabiyihim Salih mukaththibina wa mu'aridina. Hakan nan suka ce wa manzon, ainihin manzon nasu da aka aiko musu mai suna Salih, suna masu ƙaryata shi, suna masu bijire masa maganganun da ya faɗi. Su ba za su canza rayuwarsu ba. Ittayyarna bika wa biman ma'aka, mu ai mun camfe ka, muna ga musibun da suke aukuwa ma ta wurinka ne, dalilinka ne. Ba shi na Allah aka sabawa ba, Allah aka sabawa. Hi isa Allah ya jefa duniyar, ya jefa ƙasar cikin matsatsin da aka shiga. Su ko suna cewa a'a, kai ne dalili. Ittayyarna bika wa biman ma'aka. Za'amu qabbahahumullahu annahum lam yaraw ala wajhi salihin khairan. Masu sun ɗauka lala abun ya kai shi ƙarshe, ce Allah wadaransu, Allah ka tsine masu. Annahum lam yarau ainihin khairan, wai ba su ga alheri ba akan fiskan Annabi Salihu. Ma'ana ai akan ce in an ga abu ko yaro ka kalla ka ce kai wannan yaro akwai alama zai albarka nan gaba. Da kaga ya ne ya ce kai wannan yarinya akwai alama za ta yi tarbiyya. Kana ganin ce kai wannan bawa Allah, wannan bako na ku mutumin kirki ne duk yadda kai baka ganin sa kaza, baka ganin sa kaza. To ana kallon mutum, ana fassara mutum, masana na fassara halayyar mutum da dama, kuma in an duba sai a ga kusan haka ne. Amma su da suka kalli Annabi Salihu suka ce fiskarsa ba ta zuwa da alkhairi, da ganinsa sharrori ne zai biyo baya. Abinda yake karantarwa da tarbiyyar da yake ba karantawa ba alheri a cikinta. Da haka nan su suna ganin shi ne ma Ummul kaba'isin abubuwa. Da haka suka ce annahum lam yarau khairan ala wajhi Salih. Za ku tuna wata magana, ina ga Abdulsalam ne ko wannan ba Yahudan nan, ya ce da ya zo annabi na jawabi ya koma gefe ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce kai fiskan nan ba za ta zo da ƙarya ba. Da kallon fiskarsa ya karanta shi ciki da bai, ce wannan mutum ba zai ƙarya ba da ganinsa. To haka masu kowa, amma su wancan matsiyata wai da suka kalli Annabi sallallahu suka ce wannan irin ka bai zuwa da alheri, kamannonka da irin maganganunka da irin abin da ake ba za ka zo da alheri ba. Kaga kenan sun haɗa shi da mutanen gari. Wa annahu huwa wa man ma'ahu min almu'minina saru sababan liman ba'd matalibihim ad-dunyawiyya. Wa annahum ainihin ce wa annahu wai shi Salihu alaihi salam huwa wa man ma'ahu, shi da na tare da shi, min almu'minina daga mu'minai, saro sababan su ne suka zama dalili liman ba'd matalibihim ad-dunyawiyyati, na rasa abubuwan da suke nema na duniya. Ma'ana cewar Annabi Salihu in ka ɗauke shi da yaren da kowa zai gane da ɗalibansa su ne dalilin rashin samun abin duniya. Don ba dan da su ba da an yi kaza. Ina jin mutane suna cewa wai saboda masallacin nan ne yasa ba a yi hanyar nan ba. Amma duk inda babu masallaci an musu hanya. Saboda musibar masallacin nan haka mutane suke ta faɗi. Yasa da aka zo aka tsallake. Masallaci ne ya janyo ba a yi wannan hanyar ba, ce Allah sarki.
Kenan su wa'annan yanzu da za a ce musu a rusa masallacin, suna yan gaba gaba, kuma yan angon nan ne. Magana ce ka san inda zaka ba ka zaton za ta bai, inda ka faɗe ta ɗin haka za ta bayyana. In kana son suna wanda ya faɗi, sai a gaya ma. Saboda haka ne, saboda masallaci ne, shi'umcin masallaci ne. To amma yanzu kaga tunani in an faɗa maka wannan magana, hankalinka ya tashi, ka ce au, mun gano, ashe yanzu ne muka san gaskiya ake yi. Ga annabin Allah amma an ce Annabi Salihu saboda shi musibu suke aukuwa, saboda shi da ɗalibansa ya janyo masifa a gari. Shi yana nuna musu musibar kuna tare da ku. Saɓawa Allah kuka yi, Allah ya ɗora muku abin da ya ɗoro muku. Wato tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wannan ke ƙara mutane imani da Alƙur'ani, imani da maganganun manzon Allah, imani da addinin musulunci. Faqala lahum Salih ta'irukum inda Allah. Abunda ya same ku daga Allah ne. Ai ma asabakum illa bi dhunubikum. Ba abunda ya same ku sai don saboda dalilin zunubanku. Bal antum qaumun tuftanuna. Mutane ne wanda ake jarraba ku. Ai bisar ra'i da wadata wadarra. Samu talauci baya nuna so, baya nuna ki. In an baka kuɗi ba nuna ana son ka ne ba. In an ɗora maka talauci ba ƙinka ake ba, jarraba ka aka yi. Za ka koma ga Allah ka bautatawa Allah a matsayin da ka samu kanka ciki. Wal khairi wash sharri, da alheri da sharri. Liyanzura hal tuqli'una wa tatubuna amla. Za ku daina saɓo ku koma ga Allah, ko kuwa ga masiba ga bala'i kuma duk da haka sai ku daina bautan Allah. Ta ce ba ga wani bala'i nan ya danno, sai dai kawai maganin sa daina sallah. Kai, ai bala'ani. Fa hadha da'abuhum. Wannan halayya su ne fi takdhibi nabiyihim, wurin ƙaryata manzonsu, wama qabaluhu bihi, da abubuwan da suka tari manzonsu da shi. Aya ta 48. Wa kana fil Madinati allati fiha Salih. Ya kasance a cikin garin nan wanda Salihu ke cikin garin, aljami'atu li mu'zami qaumihi, garin kenan wanda ya tattaro mafi yawan mutanen Salihu. Tis'atu rahati yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ay wasfuhum al-ifsad. Su wannan tawaga tara siffan su ta'addi fil ardi, yan ta'adda ne, yan ta'adda wanda kisa a wurinsu ba wani abu ne ba. Wala lahum qasdun wala fi'lun fil islahi, ba su da manufa da kawo gyara, ba su da ayyuka na alkhairi da za a ce ga aikin alkhairi da suka yi. Kad ista'addu limu'adati Salih wa ta'ni fi dinihi wa da'awati qaumihim ila zalika. Yadda Annabi Salihu ya fito yana kira, to su ma wa'annan mutane haka suka yi tanadi gaba da Salihu. Ma'ana rusa duk wani abin da Annabi Salihu ke karantarwa. Duk abin inda zai ce fari, to in ya wuce za su ce baki ne, ba ku gane ba, wannan irin wani baki ne. Ai a rayuwarka za ga akwai mutumin da yana ike bin diddigin ka duk inda ka yi, duk abin da za ka ce, in ka ce ja ne ya ce kore, in ka ce kaza ne ya ce kaza ne, in ka ce ai kaza ce bai kamata ai kaza ba a lokaci kaza, sai lokaci kaza ya yi. Shi kawai aikinsa ya rusa wai duk abin da kake koyarwa. Ai kuwa ta Allah ba tashi bace ba. Ista'addu li mu'adati Salih wa ta'ani fi dinihi, da suka ɓata addinin Annabi Salihu da ya zo da shi.
Wa da'awati qaumihim, da kiran mutanensu su ma ila zalika, su ma ƙungiyoyi ne kenan suka yi. Kama qala ta'ala fattaqullaha wa ati'un. Kama yadda Allah ce ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, wala tuti'u amral musrifina. Su ne wancan mutane. Alladhina yufsiduna fil ardi, masu ɓatawa a cikin ƙasa, wala yuslihuna, ba su kawo gyara. Wannan kenan aya ta 49. Falam yazalu bi hadhihi alhali shani'a. Wayannan mutane ba su gushe ba a wannan halin mummuna na ɓarna na rusawa, hatta annahum min adawatihim, sai da suka kai daga bannan nasu aka zauna aka yi miti, aka tattauna, aka tattauna, taqasamu fima bainahum, suka rantse a tsakaninsu. Ma'ana kada wani ya shiga ya fice in ya ga wuya. A'a, mitin ɗin da aka yi sai da kowa ya rantse ba zai ba da, ba zai fita ba. Ya rantse da abun da zai kashe shi, duk abun da ya faru ba zai gudu ba. Wancan ma ya ce shi ma ba zai gudu ba, wancan ma ba zai gudu ba. Ƙungiya tara suka haɗu sai sun kashe wani, sai sun kashe wani. Wannan ya so ya kama da irin wata hikaya nan da ta wuce, daidai bata kai ƙarfin wannan ba, na yadda za a yi da malam da karantarwar malam a Najeriya. Ta sa har wasu suka zaburo suka yi wata ƙungiyar da wannan abu ba zai auku ba. Tunda an shirya duk yadda za a yi ɗan talakin nan kada ya kai labari. A kashe shi, a kashe ‘yan ɗalibansa tun ba su kai ko'ina ba. Allah kuma bai yadda ba. To kaga ashe tun da taruwa aka yi, aka yi meeting, aka rantse, aka yi alkawali, aka yi a rubuce ga abin da za a yi. Abubuwa galiba ne sai sun wuce ake sanin me ya faru. Amma yayin da ake cikin gane abun ɗin ina da wahala a gane. Taqasabu fi ma bainahum, kullu wahidin aqsama lil akhar, kowanne daga ciki sai da ya rantse wa ɗan uwansa, lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu diran masa da iyalansa, lina'atiyannahum lailan, sai mun haɗu da daddare, kowa sai da ya rantse da abin da zai halaka shi. Za su je da daddare, huwa wa ahlahu. Falanaqtulannahum, mu je mu kashe su gaba ɗaya. Ashe an daɗe in abu ya taso ya ce wai bari a kashe ka, wai bari. Har yanzu su kuma masu kashe wannan sun kasa gano in ka kashe mutum abin da yake faɗi bai mutuwa, ina nan. Wani ma dalilin kashe shi ne abun zai daɗa wasuwa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu cewa ‘yan uwan shi mai son shi ɗin nan ko wani babban da ya tsaya masa, idza qama alaina, in ya taso, wadda alaina anna qatalnahu, mu ne muka kashe shi, nunkiru zalika. Malan kalma da kalma. Wa nanfihi wa nahlifu, mu rantse ko da an ɗauko ni an ce a to ai wani ne ya haɗa abin da ya haɗa shi isa aka yi kaza, haba sai mu ɗauko manya-manyan lauyoyi su zo a ja a gurza, a je a dawo, a je a dawo, shi kenan can a ƙarshe sai a ce ya yi firi, ai maganan nan ba haka take ba, ba wani dalili da za a kama a ciki. Ku koma ku gani, idza qama alaina wadda waliyuhu kenan, dan wani wanda ya tsaya masa shi ma babba ne a inda ya tsaya masa, wadda alaina anna qatalnahu, yi da'awa ya kai mu kara mu ne muka kai, nunkiru zalika wa nanfihi wa nahlifu inna lasadiqu, kuma za mu yi firi. Aya ta 50. Fatawatau ala zalika, nan aka haɗu akan wannan aika aika. Wa makaru makaran, ay dabbaru amrahum, sun shirya lamarinsu ala qatl Salih alaihi salam wa ahlihi, bisa kashe Salihu da iyalansa, Ala wajhil khufiya, ta fiskan ɓoye, hatta min qaumihim, ainihin har mutanen su ma ba san yadda aka yi ba, khawfan min awliyaihi. A kuma mai talarabci, dabbaru amrahum ala qatl Salih wa ahlahu ala wajhil khufiya. Kisa za a yi kisa, amma ba a fili za a fito ba, a naɗo masu kashewa ana kallo su zo, a ɓoyewa za a yi. A fake, ‘yan fashi ne, ‘yan kidnapping ne, ‘yan menene ne, ‘yan wane ne. Nan kuwa naka ba wa'incan ne ba, shiryayye ne daga inda aka shiryo shi. Naka. Wajhil khufiyati hatta min qaumihim, a ɓoye har mutanen su ma a ɓoye musu, khawfan min awliyaihi, domin shi ma yana da mabiya, yana da masoya, har masoyan ba za su san yadda aka yi ba. Tunda abin da aka ce barayi ne suka shigo, a'a yana tafiya ne a daji aka tare shi, aka kwashe, aka je aka kashe, wa za a zarga? Duk wani kame-kame da za a kamo wannan ce ina ba shi, a kamo wannan ba shi ne ba, saboda su ma sun san in aka san wanda suka yi kisan ba za su kwashe lafiya ba. Haka makiya Allah, wannan za a ce ma asbahal lailata bil bariha, ya kamance ce ne jiya da yau. In ka kalli jiya, abunda ake jiya ɗin nan shi ake maimaitawa a yau, illa an caccanza uslubin, an caccanza wasu dubaru ma ko canza ba yi ba. Wannan dai dabara kaga ba canza ta ba, inda za a yi abu ba san waye ba, sai dai ana zaune a ce kaza ya akwace, ikon Allah, kaddara ce. Kai, ba kaddara ce ba, in kaddara ce amma ta dalilin su wani ne, a ba haka ba ne ba, a kai shi na ita ta baki. Wa makarna makaran, ainihin ai bi nasri nabiyina, muka shirya shirin kare manzon mu Salihu alaihi salam, wa taysiri amrihi, da sauƙaƙa masa hanyoyin da ya bi, wa ihlaki qaumihil mukaththibina, da halaka mutanensa ba su karyatawa. Wa hum la yash'uruna, su annan su ma ba san yadda aka yi ba, illa iyakaci sun ga sun haɗa waya, sun haɗa waya, wayan nan ta tashi a banza, ta tashi ba shi a ciki wanda aka shirya. Na 51, fanzur kaifa kana aqibatu makarihim, kalla mai tunani kaga aƙiban muguntansu. In kana yin muguntan ka daina yi, ka tubar wa Allah, ka dawo ai addini da kai. In addini ne kake faɗa da shi, wallahi ya fi ƙarfin ka, ba za ka iya ba, wallahi ba ka iyawa. Na gaba da kai ma bai iya ba balle kai. Ya mutu ya sadu da ubangijinsa, don haka kai ma yau ba abin da za ka iya yi. Hal hasala maqasuduhu wa adraku bidhalika al-makara matalubahum? Wallahi ma adrakuha. Abunda suke neman nan ya samu, burinsu, abin da suke so su cimma sun cin masa, ba su cin masa ba. Wa adraku bidhalika al-makara, sun samu ta wannan muguntan, sun samu matalubahum, ma wajaduha. Amin taqada alaihim al-amra, ko al'amari ya fashe musu, al'amari ya watse musu ne. Wali hadha qala, saboda wannan ne Allah ke cewa anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Lalle mu ne muka yi rugurugu da su, muka watse su, ko muka fasa su, wa qaumahum da mutanen su din, ajma'ina gaba ɗaya, Allah shi kadai fasa su, li'annahu al-qawiyyul aziz. Ahalaknahum, mun halaka su, wasta'asalna sha'fatahum, mun tumbuke kututunsu, faja'atuhum sayhatu azabi, tsawa ta azaba ta zo musu, fa uhliku ana akhirihim, suka halaka gaba ɗayansu, ɗungurin gum ɗayansu. Aya ta 52, fatilka buyutuhum khawiya, ga ƙasashen su nan ba komai, qad tahaddamat jidranuha, kangwayen Bangogin duk sun rurrushe ala suqufiha. Wa awhashat min sakiniha, wurin yana ba da tsoro wa mazauna wurin. Tunda kufai na daban tsoro. Wa attalat manaziliha, gidaddajinsu ba kowa ciki. Bima zalamu, wannan duka abin da ya same su ya same su ne saboda dalilin zaluncinsu. Ai hadha aqibatu zulmihim, wannan shine aqiban zaluncinsu, wa shirkihim billahi wa bagayihim fil ardi, da cutar da al'umma da suka yi a ƙasa. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Lalle cikin wannan magana akwai aya mai nuna ƙudurar Allah ga mutane masu ilimi, masana alhaƙa'iƙa. Wa yatadabbaruna, ainihin suna tadabburi waqa'iq Allahi wa qa'i Allahi fi awliya'ihi wa da'ihi. Aikace aikacen Allah, tasarrufin Allah a cikin waliyansa da yadda yake mu'amala da maƙiyansa. Fa ya'tabiruna bidhalika, suke ayi Allah. Wa ya'lamuna, su san anna aqibata zulmi dimara, aqiban zalunci to fa rushewa dai wal hilal. Wa anna aqibata al-imani wal adala an-najata wal fawza. Aqiban imani ko da an sha wahala, aqiban yin gaskiya ko da an sha wahala, tsira ne aqiban da rabauta. Aya ta 53. ولهذا قال وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Nan muka tsallakar da muka tseratar da waɗanda suka yi imani, dama sun kasance suna kiyayar Allah. Ay anjayna almu'minin, muka tsayar da mu'minai masu imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Masu imani da Allah da abubuwan da ya ƙunsa, sunayensa, ayyukansa, rububiyya da asma sifat, masu imani da mala'ikunsa, suka yi imani da littafan da ai saukar, manzanninsa da ranar ƙarshe, wal qadar khairihi wa sharrihi. Wa kanu yattaquna shirka, kuma sun kasance suna kiyayen shirka billahi wal ma'asi, wa ya'lamuna bida'a wa ya'maluna bida'atihi, suna aiki da'a ga Allah wa ta'ati rusulihi, da da'a manzannin Allah. Ba za ka karasa ba. Na'am, ina so. Na'am, ina jin ka.
Wannan yana tambaya ne akan tis'atu rahatin ɗin.
Eh.
Wai ƙungiyoyin kafirai ne ko ƙungiyoyin cikin gida ne na Shi'a?
A, ai kafiran na cikin gida ne. Tunda kaga a zamanin manzo ba addininsa ne ya karkasu aka yi wa'annan ƙungiyoyin ba. Kada ka ce za ka fassara da ƙungiyoyin da ake da su. A'a, wannan jama'a jama'a kafirai ne. Yanzu ba ga kafiran ba kala kala ne, ga wa'ancan mustashriquna, ga wa'annan mubashshiruna, ga wa'ancan yahudu, ga wa'ancan mulhiduna, ga wa'ancan kaza, dukan mazhabobi ne na kafirci manya manya. Ba ai ba kun an ce ƙungiya irin ƙungiyoyin addini can daga waje wanda suke abun nan, ba wai mabiyansa ne suka karkasu ba suka zama haka. A'a, mutanen gari ne. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.